Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kai ina ba zan taɓa son ta ba don ba ta da abin da zan kamu da son ta. Ya ce a zuciyarsa cikin ruɗani. Wataƙila hakan. Wani sashi na zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa da kamuwa da ƙaunarta. Ganin shiru babu amsa ya sa ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai ya tari numfashinta da cewa, "Waccan abar?" Ya ce yana nuna ɓangarenta. Allah ya kyauta. Ai ba wata sai ke, domin ke ce dai a nan ɗina. Murmushi ta tare da miƙa masa bakinta da yake son sumbata. Ni na ƙosa ta daina kwana a ɗakinka, please ka yi wani abu. Ta ce tare da shafa sajensa. Ni ma haka, matar kirki, tashi ki bani abinci. Ya ce tare da kawar da maganar don baya son maganar barin kwanan. Miƙewa ta ta kama hannunsa suka nufi dining. Washegari da safe ita kaɗai ce a dining tana karyawa, don bata tashi da wuri ba sakamakon kallon da ta yi. Ajmal ne ya fito daga ɗakin Mushrat da bayan ta gama karyawa ta kwanta. Ganin ta a falon ya sa ya ji gaban shi ya buga daram. Waiwayawa ta yi ta kalle shi ta ci gaba da karyawa ba tare da ta tanka mishi ba, don ba ta son ta yi masa magana ya yi mata maganar kuɗinsa da take jin ko mutuwa zai yi ba za ta bayar ba. Ajmal sai ya tsinci kansa da rage tafiyarsa yana satar kallonta. So yake kamar ya je ya gaya mata ta ci gaba da kwana ya haƙura. Amma yana ganin zubar da ƙima ne don ba zai ɗauki raini ba. Gab da zai fita ta kalle shi wanda suka haɗa idanu. Kau da kanta ta yi ta ci gaba da karyawa. Kuɗin dai ba zan bayar ba, don na ci dubu sai ceto. Ta ce a ranta daidai lokacin da ta ji ya buge da ƙofa garam, wanda ya sa ta kece da dariya. Allah ya ƙara, ko uban me yake kallo? Ajmal fita ya yi yana sosa kansa don ya ji zafi. Zama ya yi cikin mota sharaf tare da dafe kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa da ni ne? Ko me yake shirin faruwa? Kar dai son mahaukaciyar can nake yi. Ya ƙara tambayar kansa tare da dafe zuciyarsa da take kwaɗaita masa son ganinta. Ai ko da na shiga uku. Na son wadda bata san ciwon kanta ba. Ya ce tare da cire hularsa jin zufa na keto masa, tare da ganin wautar abokanansa na ba shi gurguwar shawarar kusanci da ita. Ga shi nan zuciya ba ta da ƙashi tana neman kai sa ta baro. Domin ya san cewa matuƙar ya kamu da son ta, masoya mutuwa suke yi saboda soyayya, amma shi baƙin cikin halinta zai kashe shi. Motar ya tada idanunsa suna ƙiyasto masa yatsunta da suka ji baƙin lalle wanda ta riƙe kofi da shi. Da ya dawo aiki sai ya rasa hanyar da zai ɓullo da ita ta ci gaba da kwana a ɗakinsa, don ya fara cutuwa da rashin hakan. Wata dabara ta faɗo masa wanda ya miƙe ya nufi sashen Hajiya Baba. Ba kowa a falon sai ɗaki da yake jin dariyarsa a ciki. Yana shiga cikin ɗakin Hajiya Baba ya same ta zaune da waya tana duba number. Ganinsa ya sa ta sha kunu don matuƙar haushi yake ba ta, saboda ganin har yanzu ji kallonta ba ta samu ciki ba. Wurinki na zo. Ai ba makauniya ba ce, na gan ka, sai ka faɗi abin da ke tafe da kai. Kuma wallahi in ba arziki ya kawo ka ba daidai nake da kai. Ta ce tare da ije wayar tana kallon shi. Tambayar ki na zo yi, yaushe za ki bar mini gidana? Fici-fici ta yi da idanu jin abin da ya ce, ba zan bar gidanka ba. Ka kira ubanka ya kore ni. Kin san Allah yau sai kin bar mini gidana saboda ban ga amfanin zamanki ba. Tunda kin fahimci wacce kike yi don ita ba ta da muradin zama a gidan nan. In kika yi la'akari da haɗa ni da Abi da kike yi kan ta rinƙa kwana kuma ta daina. Miƙewa ta yi a harzuƙe ta ce, ka ji munafikin Allah. Jannar da kullum sai ta je ranar girkinta, amma saboda tsanar da kake mata ka kasa ba ta ɗa sai dai matar gwal. Za ki iya kiranta ki ji in tana zuwa, don haka zan tura direba ya kai ki gida. Bari na kira ta na ji, in ba ta zuwa zan yi maganinta, don sai na tabbatar da ta je sannan zan kwana. In kuma tana zuwa, ka san Allah ni da kai ne a gidan nan, sai ki je ki tabbatar. Ya ce tare da ficewa zuciyarsa fes ganin ya samu mafita. Har ta buɗe baki za ta kira ta sai ta fasa. Sai ganinta suka yi a ɗakin. Ke, don ubanki kan me za ki daina zuwa turakar miji?
Miƙewa ta yi ta matsa ganin ta matso ta don za ta iya kai mata bugu. Ba dole na daina zuwa ba, tunda cewa ya yi in ya kama ni sai ya kashe ni. Salati ta saka don ita har ga Allah ba ta san ba ta zuwa ba. Amma yarinyar nan kin raina mini wayo. Kin san Allah daga yanzun sai na raka ki sannan zan kwanta. Kuma ki dawo ki ga yadda zan yi da ke. Turo baki ta yi ba ta ce komai ba, sai kuma ta ɓalla mata hararar daidai lokacin da take ƙoƙarin fita tana cewa, ‘yar banzar yarinya, ina ta jin haushinsa ashe ke kika ƙi ba da kai bori ya hau. Ajmal na komawa ɗaki ya tsinci kansa cikin farin ciki sosai, wanda ya yi matuƙar mamakin hakan. Zama ya yi yana aiki yayin da rabin hankalin shi ke kan ƙofa, ya ga in ta shigo, ya ga ta inda za ta shigo. Wanda har ƙarfe 10:30 ya ji muryar Hajiya Baba na mata tsiya a ƙofar falonsa. Kin gani ko? Ɗan rashin mutuncin ya kulle ƙofar ko? Dama na gaya miki ba so yake na zo ba, kawai rashin mutuncinsa ne ya motsa. Bari na ƙwanƙwasa ƙofar dole ya buɗe ai. Ta ce tare da ƙwanƙwasa masa da ƙarfi. Duk zumuɗin da yake yi sai da ya ɗan ja aji sannan ya buɗe ƙofar yana watsa musu harara. Saboda shiga haƙƙin mutum, ina bacci za ku tashe ni, dubi lokacin da ta zo ta tashi mutum. Ka san halin mutuniyar, da ƙyar na ci ƙarfinta. Ba sai ki bar ta ba? Ai ba dole ba ne sai ta zo. Ya ce tare da mamakin ƙarfin halin shi. Ai sai na koma babu dole, don ni na fi son kwanciya a can. A'a dawo Shalele, ba za a yi haka ba, shiga ki kwanta. Ka yi haƙuri za ta rinƙa zuwa da wuri. Ni fa ba cewa na yi ta rinƙa zuwa da wuri ba, kawai haƙƙina ne ba na son ta shiga. Ya ce yana hararta tare da sakin ajiyar zuciya, don ya ɗauka Hajiya Baba za ta bar ta ta koma. Matsawa ya yi ta shiga ɗakin ya bar ƙofar a buɗe, wanda ganin hakan Hajiya Baba ta juya. Bayan tafiyarta ya saka ma ƙofar key don ya san tana iya tonon shi, ya ce zai buge ta ta gudu. Zama ta yi gefen gadon tana gyara rigar baccinta. A karon farko da ya fara ƙare mata kallo a cikin kayan baccin. Haɗa idanu suka yi wanda ya sa ta tsaki ta haye gadon. Ke, wa kike wa tsaki? Kan me za ka rinƙa kallo na bayan ka san ba na son kallo? Ta ce cikin sangarta tare da jan filo. Ni? Da yaushe kika ga ina kallon ki, kuma uban me zan kalla a jikinki bayan ina da zuƙeƙiyar matata ba irin ki wacce ta tafi kamar wan. Abu mai sauƙi sai ka daina daga yau tunda babu abin kalla. Ko kana tunanin kwana biyu ban lura da irin kallon da kake mini ba? Ya Ajmal, in kan kuɗinka ne zan iya mayar maka, don gaskiya ba na son kallo. Kunya sosai ta kama shi saboda bai taɓa tunanin za ta gano ba. I, kallon ki nake yi ina mamakin halinki na ɓera. Ya ce hakan saboda ya rasa me zai ce. Ba ni account number ka na mayar maka sai ka daina mini irin kallon. Don ni ba matsiyaciya ba ce. Haba, na ci ₦100,000 kamar na ci miliyan? Sai ni ne matsiyacin ko? Ya tambaye ta yana matsowa wanda ta miƙe tare da sauka daga gadon. Ni fa ba haka nake nufi ba. No, ki fito ki gaya mini meye, ni ne matsiyacin? Ganin ya harzuƙa ta sauka da sauri ta ruga za ta fita wanda ya tsinci kansa da binta har suka kai ƙofa. Murɗe ƙofar ta sai ta ga a kulle. Ganin hakan ya saki ajiyar zuciya don ya manta ya kulle. Don Allah ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ta ce cikin maraice fuska ganin ya matso ta a hargitse. Ɗaga hannu ya zai kai mata duka sai ta sa ƙara da ƙarfi wanda ya sa shi fasawa. Ba ki da hankali. Wane tunani kike so maƙota su yi kike wannan ihun? Kana duka na ka ga sai su yi maka kallon mugu. Zan fi jin daɗi kan girmama kan da ake yi. Kallon ta ya yi ya koma ɗakin wanda da sauri ta bi shi don kar ya hau gadon. Ta hau tare da miƙar da ƙafarta ta ko'ina. Ba tare da ya kula ta ba ya wuce bayi ya yi wanka ya shafe jikin shi da turare. Zama ya yi kan kujera yana kallon ta da hankalinta ke kan wayarta tana murmushi. Tunani ya yi ko Huzaifa take hira da shi wanda nan take ya ji ransa ya ɓaci. Zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin har bai san lokacin da ya isa gurinta ba don ya kasa jurewa. Ganin ya yi mata tsaye ya sa ta kalle shi da mamakin hakan. Wayarta yake kallo da yake son tabbatarwa. Sa ta a key ta yi ta ije tana kallon shi. Daga yau in har kina ɗakina ba na son kina typing waya. To na yi me? Ta tambaye shi cikin tsananin mamakin jin abin da ya ce.
Wanda dama ta san so yake ya takura mata. Saboda kina damuna, ko dai mu yi hira ko ki yi bacci. Allah Ubangiji ya kyauta, ni na yi hira da kai ai gara na yi kallo. Idanu ya zare jin abin da ta ce, saboda ga ni dodo ko? Ni fa ban ce ba don ban ga amfanin hira da kai ba. Sam ba ka da haƙuri Yaya Ajmal. Ni kuma ka san na san haƙƙina, ba zan bari ka shigar mini ba. Kina matata kike faɗin hakan? Har wani haƙƙi kike da shi wanda ya wuce ki yi mini biyayya? Biyayyar me? Ko da a ce aurenmu na zama ne, ni fa ba zan iya yi maka irin abin da Anty Mushrat take yi ba, saboda na san haƙƙina. Ballantana aurenmu na wucin gadi ne don saura watanni na huta da duka. Gaban shi ne ya faɗi jin abin da ta ce, amma sai bai nuna ba, ya kalle ta a taƙaice ya ce, Mushrat tana da hankali kuma aljanna take nema. Ke kuma da kike mahaukaciya shi ya sa ki je da wannan mentality ɗin naki. Ba mentality ba ne, na gaya maka. Na san kaina ne. Ta ƙarashe maganar cikin ƙosawa tare da ɗaukar wayarta da ta san Huzaifa na nan yana jira. Na ce ki ajiye wayar nan ko? In ba za ki yi hira da ni ba, ki yi bacci. Don ni ma ba son hirar nake yi ba. Kawai ina yi ne don Hajiya Baba ta bar mini gidana. Ga mamakinsa sai ya ga ta ijiye wayar ta kwanta tare da jan bargo ta rufe fuskarta. Ta gwammace ta yi baccin. Damuwa ce ta cika masa zuciya har sai da ya miƙe yana zagaye ɗakin tare da tunanin mafita. Domin yadda ta tsane shi kamar ba za ta iya sakin jiki da shi ba har ya yi nasara a kanta. Washegari da safe tana yin sallah ta miƙe za ta fice. Murɗe ƙofar ta yi sai ta ji a ƙulle gam. Wai ni wannan mutumin me yake nufi da ni kwana biyu ne? Ta tambayi kanta cikin rashin amsa, sai kuma ta koma kan kujera ta zauna tana jiran ya dawo. Tana jin alamun buɗe ƙofar ta tsaya a kusa da ƙofar. Yana buɗewa ta fice don a tunaninta ya ƙulle ta ne, in ya dawo su yi karatu. Idanu ya bi hanyar da ta fice yana kallon gurin cikin damuwa saboda ya fara tunanin da wuya ta sake da shi. A ranar da suka shirya suka je makaranta, suna zaune suna hira Asma ta kalle ta ta ce, Janna, wai yaushe za ku yi aure da Huzaifa? Murmushi ta saki mai sauti, ku kwantar da hankalinku, da zarar na gama makaranta. Hmm. Ta ce tare da jefa mata wata tambayar tana cewa, yau ba ki hau online ba ne? Kin shiga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.